Da farko dai, duk wanda aka tara a wannan waje, ba an tara ku don cin mutunci ko don cin fuska ba, saboda a gwada muku ƙarfin mulki, ba don komai ba, domin wannan abu da ta yi, abin da ya cancanci dama a ce shugabanci tun fil azal yana yi kenan.
Inda mulkin ku zai zama mulki irin na Fir'auna, ya rantse da sarkin da ya halicce ni, ba ku da iko, ba ku da dama da za ku sauke ni daga inda na taka abin tafarkin manzon Allah.
Ba ni da zafi, ina da kirki, amma idan an taɓo ni na fi wuta zafi.
Ta ci mana iya abinci ya fi na 60,000.
Dan wulakanci kuma zai ce mana wai 10,000 ka taya wannan. Kai ɓarawo ne.
Buhu ko Sai da ta ci buhu 60 na gero.
Kuma ɗara kuma ɗan ma in yan na ɗan ma.
Irin cin mutunci a gaban mutane, zagi, ba irin wanda ba ta yi min ba babu.
Kada haɗa baki da kai liman a yi wa masarauta baƙar addu'a. Idan muka samu wannan sirrin, to gaskiya taka ta ƙare a wannan lokaci.